Iran ta sanar da ba da 'yancin zirga-zirga ta cikin mashigin Strait of Hormuz ga Iraki saboda goyon baya da take baiwa Iran ƙoƙarin da take na yaƙi da United States da kuma Isra'ila. Sai kuma nan ƙasar Masar da Habasha. Shugaban ƙasar Masar Abdel Fattah el-Sisi ya bayyana cewa muna roƙon United States da kuma al'ummar duniya da su cece mu daga gwamnatin Ethiopia. Gwamnatin Ethiopia tana tafiyar da al'amuranta ba tare da an takura mata ba akan abin da take, kuma hakan ya jawo illa ga tsarin ruwan Masar. Ma'ana, Masar tana jin tsoron ƙarancin ruwa daga inda take samun ruwa. Rikicin dai yana da alaƙa da kogin Nile River, musamman saboda aikin madatsar ruwa ta Grand Ethiopian Renaissance Dam da Ethiopia ke ginawa. Abin da ke faruwa shine Masar na dogaro sosai da ruwan Nile, ita kuma Ethiopia tana ganin dam ɗin zai taimaka mata wajen samar da wutar lantarki. Amma Masar da Sudan suna tsoron hakan zai rage musu ruwa. Rikici.